بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهدى المهتدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. Bayan magana akan hadisi da yake magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kira zuwa a bar abun da akwai kokonto a ciki zuwa abun da babu kokonto a ciki, manzon Allah yake mana magana cikin wani hadisi da yake nuna darajan ɗan uwa musulmi da ɗaukaka da Allah ya yi masa da kuma manzila da ya kamata mumini ya aje ɗan uwansa musulmi, wato matsayi da ya kamata mumini ya aje ɗan uwansa mumini, wanda da ita ko kuma tana cikin abubuwa da za su kawo wa mumini kamalar imaninsa. Wannan hadisin Anas bin Malik shine ya rawaito sa daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An Abi Hamza Anas bin Malik radiyallahu anhu خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. رواه البخاري ومسلم. أبي حمزة أنس بن مالك hadimi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo shi ne ya masa kunya da Abi Hamza. Anas bin Malik, mamarsa ita ce ta kawo sa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin kuwa shekarunsa 10. Ta ce, ya manzon Allah, ga yaro na ya zanna tare da kai ya yi maka hidima. Manzon Allah ya karɓe shi. Yana cewa ya yi hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekaru 10, a wata riwaya shekaru 9. Manzon Allah bai taba ce masa uffan ba, bai taba ce masa me sa ka yi kaza ba, ko kuma me sa ba ka yi kaza ba. Wannan ishara ce ga kyawawan ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yawan haƙurinsa. Akwai wata rana, ya ce, akwai wata rana ina tsaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ina zuba ruwa a hannunsa. Ya ce, ya kai Anas, shin ba zan koya maka wasu abubuwa na alheri guda uku ba? Ya ce, e, ya manzon Allah. Ya ce, mata laqita min ummati ahadan fasallim alai. Duk lokacin da ka haɗu da wani daga al'umma na ka masa sallama, ya umruka, wannan zai sa ka samu dogon kwana a duniya. Kenan sallama, yaɗa sallama yana haifar wa mutum dogon kwana, yana sa mutum ya kasance mai tsawon kwana a duniya. Wa idza dakhalta baitaka fasallim alaihim yakthuru khaira baitika. Idan ka shiga gidanka ka yi sallama ga mutan gidanka, wannan zai ƙara wa gidanka arziki. Kuma ya umurce shi da sallan duha. Wannan khisloli ne guda uku masu tarin alheri Wanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umurci Anas da ita. A wata riwaya kuwa yana cewa ya yi hidima shekaru 10 wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce bai taɓa jin mummunan furuci daga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, kuma manzo bai taɓa ɗaukan hannun shi ya doke sa ba, kuma bai taɓa ganin wato fushi na manzo ba, wato irin kame fuska ɗin nan da mutane suke yi. Ya ce wata rana idan manzo ya sa shi aiki, idan ya yi tahawuni da wannan aikin nan, wato bai yi sa a lokaci ba ko bai yi sa daidai ba, idan mutane suka tasan masa suna masa surutu, zai ce, manzo zai ce, "Ku bar sa, da Allah ya kaddara da ya yi ta daidai." Akwai wata rana mamarsa ta ce wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, "Wannan ɗan ƙaramin hadimin kenan, ya manzo, ka roƙan masa Allah." Manzon Allah ya ce, "Allahumma akthir mala wa waladahu wa atil umra waghfir dhanba." Manzon Allah ya masa wannan addu'an, wato Allah ya yawaita dukiyansa, sannan kuma ya yawaita masa ‘ya'ya, kuma ya ba sa dogon kwana, sannan kuma ya masa gafara. Yana cewa a wata riwaya kuma, "Wa adkhilhu aljanna", wata riwaya kuma, "Ka saka shi cikin aljanna." Sayyidina Anas yana cewa an arzuta shi banda yaransa da yaran yaransa, yana da jikoki, wato tattaba kunne, kusan 125. Wannan daga cikin wato arziki da Allah ya masa na ‘ya'ya. Shi bai haifa ba in ba yara biyu, amma waɗannan tasu ya samu wannan jikoki masu tarin yawa. Ya ce ya zonna a wannan duniyan har ya kai manzila da wato manzila ta godiya, manzila wanda wato ya gaji ma da rayuwan, saboda mutum yana kaiwa irin wannan manzilan a lokacin da idan mutum ya sami kanshi cikin wani hali, duk mutane da ya sani, mutane da suka yi zamani, duk sun tafi sun bar shi. Sannan kuma Allah ya arzuta shi da lambu wanda take cire 'ya'ya kusan sau biyu a shekara, wanda ba kowa ba ne yake da shi. Yana cewa, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, la yu'minu ahadukum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ɗayanku imaninsa baya inganta hatta yuhibba li akhihi, sai ya so wa ɗan uwansa musulmi, ma yuhibbu li nafsihi, wato kwatankwacin abin da yake so wa kansa. Wato imanin musulmi baya kammala sai ya so wa ɗan uwansa musulmi abin da ya so wa kansa. A wata riwaya na Imaman Nasa'i, hatta yuhibba li akhihi min alkhairi ma yuhib li nafsihi, wato sai ya so wa ɗan uwansa daga alheri abun da sai ya so wa ɗan uwansa alherin da irin alherin da yake so wa kansa. Wannan hadisin yana magana ne akan ɗan uwa musulmi ya so wa ɗan uwansa musulmi alherin da yake so wa kansa. Kenan idan ya ƙi sharri ma kansa, ya ƙi ta ga ɗan uwansa musulmi, wato kamar yadda yake ƙin sharri wa kansa, kamar yadda baya son sharri ya faɗa, kamar yadda baya son wata musiba ta same shi, haka ya kamata ya ƙi ta, haka ya kamata ya nesantar da ita, kuma ya buga ya ƙi ta ga ɗan uwansa musulmi. Akwai lokacin da wani ya ce wa Manzon Allah ba zai iya barin zina ba, saboda haka a yafe masa, a ƙyale shi ya yi wannan. Wasu daga cikin sahabban Manzon Allah suka tasan masa, suna so su auka mishi, wato suna so Su duke shi domin furuci da ya yi a wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na cewa a ƙyale shi ya kasance cikin wannan mawuyacin hali. Manzon Allah ya ce, ku ƙyale shi. Ya ce masa, ka zo kusa. Ya zo kusa. Ya ce masa, a tuhibbu an yuf'ala dhalika bi ukhtika? Kana son a yi haka da 'yar uwarka? Ya ce la. Ya ce baya so. Ya ce fabnatika, to da 'yarka fa? Ya ce a'a, baya so. Ya ce da iyalinka fa? Ya ce a'a, baya so. Annabi yana ta kawo masa misali daga dangi makusantansa, yana ce masa da kaza da kaza, yana cewa a'a, baya so. Ya ce faƙalan nabiyu sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, fakara ma kariha Allah, ka ƙi abun da Allah baya so. Wa ahibba li akhika ma tuhib li nafsika, kuma ka so wa dan uwanka musulmi abun da kake so wa kanka. Wa karah lahu ma takrah li nafsika, sannan kuma ka ƙi masa abun da kake ƙi wa kanka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya manzon rahama, ka roƙan mun Allah ya cire mata a zuciyana. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma baghid ilaihi nisa, wato Allah ya cire son mata daga zuciyan shi. Mutumin nan ya yi insirafi, ya doki halinsa, ya yi gaba. Ya zo bayan wasu darare ya ce, ya manzon Allah, alhamdulillahi, yanzu babu abun da na tsana kamar mata. Wato shi abun da ya sa ya roƙan wannan addu'an, saboda shi mutum ne wanda a ko da yaushe yana son ya fada cikin halin zina. To shi ya sa ya roƙi, ya nema daga manzo ya masa addu'a, wato mata su fita a zukatansa. Ya nemi wannan addu'an ne saboda ya samu wiqaya, ya samu kariya daga faɗiwa cikin wato hali na zina. Da Allah ya karɓi addu'an manzonsa, sai hakan ta faru. Sai manzo ya umarce shi lokacin da za a fita wani filin daga, ya umarce shi da ya fita tare da wanda suka fita a wancan lokacin. Saboda haka ko da yaushe ya kamata mutum ya kasance yana mai son alheri ga 'yan uwansa musulmi kamar yadda yake so wa kansa. Kada ya auka wa mutane ya musu ba daɗi kamar yadda baya so a auka mishi a masa ba daɗi. Saboda haka dole ne ya zama ya nisanta daga abin da mutane ba sa so, saboda shi ma baya so a masa haka. Musulmi shine wanda musulmai suka tsira daga harcensa da kuma sharrin hannunsa. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda musulmai suka tsira daga mummunan furuci na bakinsa ko kuma mummunan aikatau da zai yi da hannunsa ko kuma da wasu gababu na jikinsa. Saboda haka a koda yaushe mutum ya aje a ransa cewa duk wani abu da zai yi wanda ba shi da daɗi, ya sani idan an masa ba zai ji daɗi ba. Saboda haka ya dakatar, kada ya aiwatar, kamar yadda baya so shi ma wannan abun nan ya faɗi wa kansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa sahabbansa tarbiyya ta daban, wanda ya kai sahabbansa suna son alheri wa 'yan uwansu fiye da yadda suke so wa kansu. Sahabbai an rawaito wasunsu suna cikin halin wato wafati, amma kuma suna neman Alheri ga 'yan uwansu musulmai fiye da yadda suke buƙata wa kansu. Kamar wanda aka kawo labarin su suna filin daga, yana sakarat na maut, yana cikin halin wato barin duniya. Ɗan uwansa ya zo masa da ruwa, a gefensa akwai wanda shi ma yana nan kwance, shi ma yana irin halinsa, yana ƙoƙarin faraka wannan duniyan. Sai ya ji sa yana cewa ahin ahin, wato yana magana yana neman ruwa, yana kuka da neman ruwa. Sai ya masa ishara da hannunsa ya ce, ka je ka bai wa wancan. Da ya je shi ma wancan da yake kuka yana neman ruwa, ya ga wani a gefensa yana neman ruwa. Dukansu wato suna halin wato mufarakan duniyan ne, domin a filin daga ne, wato sun yi istishhadi kan su ƙarasa, aka zo musu da wannan ruwan nan. Sai ɗayan ma ya ishara ga ɗan uwansa ɗayan, ya je zai ba wa wancan, wancan ya rasu. Da ya koma wa ɗan uwansa, ya sami ɗan uwansa ma ya yi wafati, ya yi mufaraka. Wannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan. Wannan tarbiyya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai lokacin da wani ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin yunwan gaske. Ya ce, ya manzon Allah, ina bukatan abinci, ina cikin hali na yunwan gaske. Manzon Allah ya tura wa iyalansa, ya tura wa Sayyidatuna Aisha, ta ce, wallahi babu tattare da ni in ba ruwa ba. Aka tura wa Ummul Mu'minin Hafsa, ita ma kazalika, ta ce babu wani abu a wajen ta in ba ruwa ba. Aka bibbi duk gidajen iyalan manzon Allah duka, ba a samu komai ba in ba ruwa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya yi kira cikin sahabbansa, ya ce, wane ne zai ɗauki wato nauyin wannan? Wane ne zai ɗauki wannan ya tafi da shi domin ya samu abin da zai ci a gidansa? Wani sahabi ya daga hannu ya ce, ni ne ya Rasulallah. Ya ɗauke sa ya tafi da shi. Bayan ya tafi da shi, sai ya tambayi iyalinsa, shin da kwai abinci? Ya ce, babu in ba abun da yara za su ci ba. Ta ce, babu in ba abun da yara za su ci ba. Sai ya ce, to shi kenan. Ya ce ta yi ƙoƙari ta sa yaran nan su yi barci kan lokacin abinci ɗin nan, sai a shiga da bako. Idan an shiga da bako, sai ta yi ƙoƙari ta kashe wannan fitilan nan domin bakon nan ya samu ya ci abinci yadda ya kamata. Dan idan ya san su na gidan ma ba su samu sun ci ba, za a samu matsala. Sai su yi kamar su ma suna cin abincin nan dan bakon ya samu ya ci abincin nan da gaske. Sai ta yi yadda ya faɗa, yara suka yi barci. Kasancewan yaran mai yiwuwa sun samu abinci na rana, idan ba su samu na dare ma, wato ya wadatar, na ranan nan da suka ci ya wadatar. Aka kashe wuta, suka yi kamar suna ci. Bakon nan ya ci ya ƙoshi. Gobe da suka je, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba su labarin ɗaukaka da manzila da kuma hali na nagarta da suka yi, wanda ya sa har an saukar da aya a kansu, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Sahabban manzon Allah a ko da yaushe tarbiyya da suka samu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wato suna son wa kansu abunda suna son wa 'yan uwansu musulmi abunda suke so wa kansu na alheri. Wato a koda yaushe suna son, kamar yadda suke son wa kansu alheri, haka suke son wa 'yan uwansu musulmi. Akwai lokacin da an rawaito daga cikin abin da aka rawaito Da an kawo wani sahabi wato abinci da ya kamata. Abinci ne mai kyau, yana budewa yana gani da shi da iyalansa, sai suka ga kamar irin wannan abinci mai kyau su ba su cancanta da shi ba kamar makwabcinsu. Aka ɗauki wannan abincin nan aka kai wa makwabta. Makwabta suna gani suka ce, wai abinci irin wannan mai kyau, ai makwabtanmu nan sun fi cancanta da shi. Haka har wannan abincin nan ta zagayo ta zo gida na farko. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya sa mu daga cikin wanda a ko da yaushe suna son 'yan uwansu musulmi kamar yadda suke son kansu, su ƙi wa 'yan uwansu musulmi munanan abun da kamar munanan abu kamar yadda suke ƙin haka ma kansu. An Ibnu Mas'udin radiyallahu ta'ala anhu qala: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه المفارق للجماعة. رواه البخاري ومسلم. Wannan hadisin wanda ya karbo shi daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. Ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: la yahillu damu mri'in muslimin. Wato a shari'ance hukuncin rai da rai baya hawa kan musulmi in ba a lokuta guda uku ba. Athayyib azzani, wato mutum ne mai aure ko kuma mata mai aure ta fada a fitinan zina, to hukuncinta a shari'ance shine kisa, wato za a musu rajimu akan abin da suka aikata. Zina abu ne da addinin Musulunci ya hana, kuma ya faɗakar, kuma ya nesantar da muminai daga yinta. Wato ya yi kira da a nesanta, muminai su nesanta daga faɗuwa a cikinta. Cikin wani hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana, yana cewa mutum ya nesanta daga faɗiwa cikin zina saboda abubuwa guda shida da za su faru da shi, ukunsu a nan duniya, ukunsu kuma a can lahira. Ukunsu na duniya shine yana tafiyar da hasken fuska, yana kuma fadar da mutum, wato zai gadar da mutum talauci. Sannan na uku, yana rage arziki da kuma dogon kwana a wannan duniya. Wanda kuma yake jiransa a can lahira guda uku, abubuwa uku da suke jiransa a can lahira sun hada da fushin Allah da kuma tashiwa da duhun fuska. Sannan kuma hisabinsa hisabi ne wanda zai kasance hisabi mai tsananin gaske. Sannan kuma za a ja shi da sasari a kai shi wutan jahannama. A wani hadisi kuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana mana bayanin fitintinu da za su kasance idan zina ya yawaita. Daga cikin fitintinu da za su kasance idan zina ya yawaita, wato yawan kashe-kashe da kuma yawan waba'i, aukuwan waba'i. Waba'i ko yanzu ma muna cikinta. Waba'i da fitina na kashe-kashe ai muna cikinta, wato abin da manzo ya yi gargaɗi a kai ya faru da mu. Ana yawan kashe-kashe, kuma ga waba'i da muke ciki na fitinan ko coronavirus nan ta wadatar. Allah ya kiyaye al'ummansa, Allah ya ɗaga wannan cutan Allah kuma ya nisantar da ita daga al'umma gabaki ɗaya. Sai kuma annafsu bin nafsi. Annafsu bin nafsi, mutum idan ya kashe mutum, hukuncinsa hukuncin abin da ya aikata ne, wato hukuncin rai da rai a shari'ance ya hau kansa. Kamar yadda ya zubar da jini, haka shi ma nasa za ta tafi a abun da ya aikata ɗin nan. Sai kuma na ukunsu shine attariku lidinihi almufariqu lil jama'ati, wato wanda ya ridda, shi ma a shari'ance hukuncinsa irin hukuncin waɗancan ne, wato hukunci da zai hau kansa shine hukuncin rai da rai. A Malikiyance za a jira shi ya tuba daga ranar farko, rana na biyu, har rana na uku. Idan bai tuba ba, to wannan hukuncin ta hau kan shi. Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa mu tsira. Duka wannan abun da aka ambata daga anan ɗin nan duka suna cikin kaba'ira, sawa'un wato zina ko kuma ridda ko kuma kisan kai. Kisan kai abu ne wanda yake munin gaske, abu ne wanda babu fitina da ya wuce ta face mutum ya ce ya zai kashe wato ɗan uwansa musulmi ko ɗan uwansa mumini. Ya zo cikin hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: "La zawalu dunya khairun min iraqati dami mri'in muslimin." Wato zawalin wannan duniya, gushewan wannan duniyan a wajen Allah ta fi sauƙi akan zub da jinin wato ɗa musulmi. Zub da jinin ɗa musulmi ba abu bane wanda yake da sauƙi. Allah ya rufe asiri kuma ya kiyaye, ya ba mu bin ikon abin da suka zo cikin wannan hadisai na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu dasa aya a nan, sai kuma wani majalisin insha Allah.